Gwamnatin Tinubu ta ciyo bashin dala biliyan 11.4 daga Bankin Duniya cikin shekara 3. Wani bincike ya nuna cewa gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta samu rancen da ya kai dala biliyan 11.4 daga Bankin Duniya tsakanin Yunin 2023 da Yunin 2026. Adadin da ya kai kusan kashi 78 cikin ɗari na dala biliyan 14.59 da gwamnatin tsohon Shugaba Muhammadu Buhari ta samu cikin shekaru 8. Rahoton ya ce idan gwamnatin Tinubu ta sake samun amincewar ƙarin rance na dala biliyan 3.19, za ta zarce adadin da aka amincewa gwamnatin Buhari. Sai dai, daga cikin dala biliyan 11.4 da aka amince da su, Bankin Duniya ya fitar da dala biliyan 2.32 kacal zuwa yanzu, yayin da sama da dala biliyan 8.4 ke jiran cika wasu sharuɗɗa kafin a fitar da su. Wannan ya bambanta da gwamnatin Buhari, wanda aka riga aka fitar mata da kusan kashi 82 cikin ɗari na rancen da aka amince da shi. Yawancin rancen da gwamnatin Tinubu ta samu an ware su ne domin tallafawa sauye-sauyen tattalin arziki, wutar lantarki, noma, ilimi, lafiya, kare marasa ƙarfi, bunƙasa fasahar zamani da kuma samar da ayyukan yi. Masana tattalin arziki sun bayyana ra'ayoyi mabambanta kan yawaitar karɓo bashi. Wasu sun ce bashi daga Bankin Duniya yana da sauƙin ruwa kuma zai iya amfani idan aka zuba shi a ayyukan da za su haifar da ci gaba. Sai dai, wasu sun yi gargaɗin cewa yawaitar bashi na iya ƙara nauyin biyan bashin ƙasa tare da rage kuɗaɗen ayyukan gwamnati. A nata ɓangaren, Bankin Duniya ya ce ba ya fitar da kuɗaɗen rance lokaci guda, sai dai a hankali bisa yadda ayyukan ke gudana da kuma cika sharuɗɗan da aka amince da su tsakanin bankin da gwamnatin tarayya. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga Iske Press.